Kada ku manta ku danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood da suke wakana a kullum.
An shafe tsawon lokaci ba a ganin fitacciyar jaruma Zulaihat Ibrahim Zee Pretty a cikin masana'antar fina-finai ta Kannywood, wanda hakan ya sa mutane suka yi tambayar ina jarumar ta shiga. Tambayar ba ta zo da mamaki ba, musamman idan aka duba yadda jarumar take gudanar da rayuwarta a daidai lokacin. Domin kuwa ta shigo sahun jaruman da ake ji da su a Kannywood, sai dai kawai aka daina ganinta. Duk da maganganun da ba a faɗa ba dangane da rashin ganinta, duk da wasu na cewa rashin lafiyarta ƙalau ko asiri aka yi mata ta bar harkar. Wasu kuma su ce ai tana cikin wani yanayi ne na rashin lafiya. Wasu kuma su ce ai tana cikin wani yanayi ne na rashin lafiya. A wancan lokacin dai mun yi ta kiran wayarta domin jin ta bakinta, amma dai ba mu same ta ba, domin kuwa duk wayoyinta a kashe suke, kuma duk wani makusancinta da muka tambaya babu wani cikakken labarinta da muka samu. A 'yan kwanakin nan dai an fara ganin jarumar tana saka hotunanta a shafukanta na soshiyal midiya. Kan haka ne ma sai muka gwada kiran wayarta, kuma a shekaran jiya Lahadi bayan shan ruwa mun same ta a wayar, inda wakilinmu ya yi mata tambaya dangane da halin da take ciki tsawon lokaci da ba a ganinta, jarumar ta amsa da cewar, gaskiya na yi rashin lafiya ne na tsawon lokaci shi ya sa ba a ganina, domin ko ɗaga waya ma ba na yi saboda ban san wanda zai kira ni ba, domin haka sai na kashe wayata, amma dai yanzu alhamdulillahi na samu sauƙi na koma daidai. Mun tambaye ta ko a yanzu a ina take tunda ta samu sauƙi, sai ta ce, yanzu ina gida garinmu Zuru, tunda yanzu ai babu wani abu da ake yi saboda na zaman gida, domin haka yanzu ina gida ne da zama. Mun tambaye ta ko wace irin cuta ce ta same ta, sai ta ce, to ai ka kira ni ne domin mu gaisa, bari nan gaba zan kira ka sai na faɗa maka, a cewar Zee Pretty. To sai dai har zuwa lokacin da muka haɗa wannan labarin ba ta kirawo wakilin namu ba, kuma mun yi ta kiranta ba mu same ta ba, domin haka nan gaba idan mun ji daga gare ta, za ku ji irin rashin lafiyar da ta sha fama da ita.